To ke da kika taso kin tarar da gidanku akwai abinci. Number one dama matsala shine idan kana so ka samu matsala a gida, to duk gidan da akwai yunwa, Malam Rayyan, duk gidan da babu abinci, babu yadda za a samu wannan natsuwa da kyakkyawar tarbiyya da ake nema, ba za a same shi ba. Malam Rayyan, kaga ibada wannan, ka yi sallah wannan, mu batta ma a sallah biyar ɗin nan, kamsa sallah.
A natse.
Ina mai tabbatar maka idan babu abinci ba za a iya yin ta ba. Shi yasa Allah da kansa ya halicci ɗa namiji wajen ƙirarsa na physical build ɗinsa, aka yi shi wanda zai iya jure duk wani gwagwarmaya, duk wani wahala, duk wani fafutuka na nema. Sai aka ƙera namiji wajen shi ne zai ringa fita ya nema. Aka ƙera ƙwaƙwalwarsa da tunaninsa da wajen bai da lokacin wani shirme emotional, bai da wannan lokacin. Shi kam ya fita kawai ya je ya nemo, saboda menene? Wannan nauyi da Allah ya ɗaura masa, saboda ya je ya kawo mata. Mu kuma a matsayinmu na masu wani yadda Allah mu ma ya halicce mu, yanayin kira mu ba wanda za mu iya jure wannan wahala na aikin ƙarfi mu je mu nema ba. Duk da dai ga matsalar da ake samu na rayuwa yakan sa mata ma dole za a fita aje a nemo. Ko ni nan ina irin wa'annan faɗakarwan, tunda ya zama gara dai ki fita ki neman da a ce kin zub da mutuncin ki ko kin ba da kanki.